Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsaki Munira ta ja, wallahi ban son Amakarnin kuma ba zan taɓa son shi ba, ya je can su ƙarata da 'yar iskar. Mu dai a bar cika mana baki, kar a nan gaba kaɗan mu ji ana soyewa. Tur wallahi, shi kanshi ya san baya gabana kuma ki tambaye shi ki ji, ya san ba son shi nake ba. A'a Munira fa, ranar nan fa kike ta zagin Hafsat kan kin ganta da mijinki. To ai sai ki ta yi, ni dai na san ba son shi nake ba kuma za ki gani. Ni yanzun ma kin san me ke damuna? A'a. Na masifar ƙosawa in gan ni a gida saboda yadda nake jin gabana na faɗuwa. To Allah ya kyauta Munira. Wannan faɗuwar gaba ko na mene ne kike ta yin sa kwana da kwanaki? Wallahi kuwa na fi ganin kamar wani abu ne zai faru. Ƙila kuma ɗokin ganin 'yan gida ne kuma fa, to Allah ya sa haka ne. Amma ni fa ko tun da Amakarnin Sagir rasu ban ƙi duk samarin duniya su mace ba, kowa ma ya rasa. Subhanallahi Munira, sai ka ce mai baƙar zuciya. Kowa zai mace amma sai ya cinye lokacin shi. Fitowar Sadiq ya sa suka yi shiru shi da Mama. Munira ma miƙewa ta ta koma jikin Mama, cikin shagwaɓa suke sallama. Inda suka rankaya falon tsoho. Can ma albarka ya ta sa musu sannan suka fito bakin motar. Da hannunsa ya sa Munira a cikin motar yana mata addu'a. A haka shi ma Sadiq yana jin yadda tsoho ke ta masu fatan alheri. Hawaye ne ya zubo wa Munira lokacin da ta ga motarsu ta fara tafiya, yayin da ta su Muhammad da wasu abokan Sadiq guda biyu ke bin bayansu. Waigen Mama da tsoho Munira ta fara har ma da Zahra da ke ɗago musu hannu. Ganin sun yi nisa Munira ba ta bar waige ba ya sa Sadiq ya kama kanta cikin murmushi ya juyo da ita, yayin da ya ga hawaye na bin idonta. Murmushinsa ya faɗaɗa sannan ya ce, yi haƙuri ƙanwata, har kin saba da su har haka? Ki yi haƙuri za mu dawo wata rana kin ji? Kan ƙirjin shi ya kwantar da ita yana rarrashinta tare da kissing ɗinta yana goga mata gemun shi. Ko da suka isa filin jirgi, sallama suka yi da su Muhammad yayin da Munira ta ci gaba da share hawaye. Manna ta yi da jikinsa yana shafa bayanta tare da faɗin, ko dai in bar ki a nan ne? Kanta ta girgiza, don haka ya ce, to me yasa kike kuka? Ni ba na jin daɗi ne kuma ƙirjina na bugawa. Cikin gajiya da kalaminta ya ce, bar kula faɗuwar gaban nan, ki yi harkarki babu komai kin ji? Babu abin da zai faru. Amsawa ta yi tare da ɗan jin daɗi kalamansa har jirgin ya tashi tana maƙale da shi. Har barci ta yi jikin shi ba tare da ta sani ba. Can cikin baccin ta ji yana waya yayin da yake faɗin a ba shi minti 30 ga shi nan zuwa cikin harshen Turanci. Tana buɗe idonta ta ga an fara sauka yayin da Sadiq ya miƙe tare da ita har suka sauka. Tun daga nesa ta hangi Mubarak da Annanin suna tahowa. Sakinta Sadiq ya yi suka rungume juna da Mubarak sannan ya ce, ana jira na a ofis, zan ba da saƙo, ka wuce da ta motocin yanzun zan zo. Hannun Munira ya kama ya sa ta a motar Mubarak sannan ya sumbace ta tare da sakar mata murmushi. Ya rufe motar yana faɗin ban da surutu. Binsa da kallo ta har ya shiga motar Anas ya zauna sannan ya ɗago mata hannu. Bakinta ta murguɗa mishi tare da galla masa harara. Cikin mamaki Mubarak ya kalli Munira cikin tsawa ya ce, ke har yanzu ba ki bar rashin kunya ba ko? Nan da nan ta gyara fuskarta tare da satar kallon motar da Sadiq ya shiga. Gani ta yi ya ɗago mata hannu yayin da ta sinne kanta a ƙarshe ma ta kau da kai gaba ɗaya. Shi ko Mubarak cikin tsabar takaici ya ja motar a cikin ranshi yana mamakin taurin kai irin na Munira. Bayan sun isa gida gaba ɗaya gidan waje suka same su inda kowa ke ƙoƙarin rungume Munira. Sai dai abin da ta lura da shi duk jikinsu ya yi sanyi da aka ce Sadiq ya wuce ofis. Don haka gaba ɗaya mazan bayan sun gaisa da Munira suka wuce gurin kasuwancinsu. Amma ban da Mubarak da ya yi ta jiran dawowar Sadiq. Yau Munira tana gaban Annaninta inda take ta ba ta labarin Ingal da Arlit.
Mubarak da ke zaune falon yana jin ta sai zuba take, Annanin da Lubna ko sai shan hira suke suna dariya. Kallon Munira mahaifiyar tata ta yi, duk da bata yi ƙiba ba amma ta yi kyau shar da ita gwanin ban sha'awa. Cikin zolaya Lubna ta ce, kina ta ba mu labarin Ingal, ba ki ba mu na Amukarnin Sadiq ba. Ɗauke wuta Munira ta yi cikin rintse ido ta ce, wane kaya ne kuma haka? Amukarnin Sadiq ɗin ne kaya? Idonta rufe ta ce, kin gani Lubna ki bari ban so. Ina abin da ya damun da shi? Allah ya ba ki haƙuri. Na ɗauka yanzun kina son shi ne. Allah ya kyauta, me zan da shi? Annani ce ta katse ta da faɗin, ke ya isa haka. Ke kuma Lubna rabu da ita. Ni da za ku ji ma da na ce muku kar wanda ya sake mata maganar Sadiq a cikin gidan nan tunda ita ba ta da mutunci. Ni da za su gane su ba shi ita ya kai ta gidan shi, mu bar ganin mara hankali. Kuka Munira ta fara tare da fakar idon mahaifiyar tata tana hararar Lubna. Muryar Mubarak ta ji ya ce, ke don ubanki kina nan da halinki ko? Tasowa yana muzurai sosai ya yo kanta cikin sauri Annani ta ce, kar ka taɓa ta. Ta dai tashi ta wuce ɗakinta kawai. Cikin faɗa Mubarak ya kori Munira inda ta fice tana share hawaye. Shi kuwa har harabar gidan ya biyo ta yana ta faman zaginta. A nan suka haɗu da Umma wanda fitowarta kenan daga fat ɗinta. Ta kalli Munira ta ce, yaya dai? Ƙwalƙwal da ido tana mai komawa kusa da Umma inda cikin ɓacin rai Mubarak ya shiga gaya wa Umma Munira ta ƙi canza hali. Jikinta da sanyi sosai ta kalli Munira sannan ta ce, shi ne ka biyo ta da zagi haka, ina ruwanka? Amma Umma ai bai dace ba. Rashin duka ne ke damun Munira ba wani abu ba. Da za a ba ta kashi da ta bar wannan shagwaɓar. Hannunta kawai Umma ta riƙe suka koma cikin fat ɗinta yayin da Mubarak ya ɗaga waya yana neman layin Sadiq. Kamar jira yake ya ɗauka yana faɗin, ga ni nan zuwa, na gaji da jira, bari in fita kawai idan ka dawo ka kira ni a waya. Ok to shi kenan, ina ta mutuncin. Yanzun ta shiga gun Umma, wallahi na so ma in zane shegiya, har yanzu ba ta da kunya. Ai da ka gwada, Allah ba wasa nake ba. Daga dawowarta har ta fara baza hali, ita ba ta son ka ba ta son ka, kash. In ji ta ko? Cikin tsananin ɓacin rai ya yi tambayar, inda ya kasa jurewa kafin Mubarak ya amsa shi ya kashe wayar. Idon shi jawur ya lokaci ɗaya inda ya faɗa tunani. Takardun da ke gabansa ya fara tattarawa don gaba ɗaya ya fara jin shi wani iri. A fili ya ce, me ya sa ma na bar ta ta je gida ita ɗaya? Cikin sauri ya fito harabar yana tsaye hannunsa cikin aljihu. Saboda ƙosawa da ya yi, kasa jiran Anas ya yi ya ƙaraso. Don haka yana ganin wani abokin aikinsa zai fita, ya nemi da ya sauke shi a gida. Tun da Annanin ta shiga fat ɗinta da Munira kallonta kawai take. A ranta take faɗin ga mutum har mutum amma babu hankali. Sosai abin ya ishe ta, sosai take tausayin Sadiq a yanzun. Domin idan ta kira shi ko shi ya kira ta, baya taɓa nuna mata akwai wata matsala. Shi ya sa kwana biyu ta ji ta samu nutsuwa sosai. Amma yau hankalinta ya tashi sosai. Misalin ƙarfe 9 na dare, Munira ce kwance a kan gadon Annanin don ma waya take, yayin da Annanin ke ta dannan wayarta tana karawa a kunnenta. Lokaci bayan lokaci tana ɗagowa ta kalli Munira sannan ta maida hankalinta wajen kiran wayar da take yi. Tsaki Umma ta ja wanda ya sa Munira saurin ɗagowa ta kalli Umma ta ce, Umma lafiya kuwa? Ɗagowa ta yi ta kalle ta, Munira har yanzu Sadiq bai dawo gida ba kuma an ta kiran wayarsa a kashe. Jim ta yi zuwa can ta ce, to Umma shi ne duk kika damu? Ai ba zai ɓace ba, ƙato da shi zai dawo ai. To Allah ya sa Munira, bara in yi sallah. Ita ko Munira danna wayarta ta ci gaba da yi, bayan wani lokaci bacci ya ɗauke ta. Can cikin baccinta ta ji Umma na tashinta, da ƙyar ta iya miƙewa saboda wani irin baccin gajiya da ya kama ta. Hannunta ta riƙo yayin da ta ɗauko mayafinta da wayarta a ɗayan hannunta suka fito falo. Alhaji Mustapha ne da Mubarak zaune a falon yayin da Munira ta gaida Alhaji Mustapha cikin girmamawa ya amsa. Umma ce ta ce ta fara bacci. Mubarak ya ce a bar ta kawai ta kwanta. Inda Alhaji Mustapha ya ce a'a, ta wuce ɗakinta, komai dare ya dawo ya same ta a can. Jin haka Munira ta kalli agogo 11:44 PM ta gani.
Yayin da ta dawo da kallonta gun Annanin da ke miƙa mata gyalenta. Amsa ta yi ta yafa, sannan Annanin ta miƙa mata wayarta tana shirin fita Alhaji Mustapha da Mubarak suka miƙe suka biyo bayanta. A gun mai gadi suka sami Inisilim da mahaifin su Lubna suna zaune. Har bakin fat ɗinsu Mubarak ya raka ta, sannan ya koma gurin su Inisilim. Munira ba ta tsaya falon ba saboda wani irin bacci da take ji, can ɗakinta ta shige ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta wanda bata tashi ba sai kiran sallar asuba. Sallah ta yi ta koma ta kwanta, wanda sai gurin 10 ta fito bayan ta yi wanka ta nemar wa kanta abin karyawa. Sannan ta fara tunanin ko ƙarfe nawa ko sai yaushe a makarnin ya dawo jiya. Ɗaki ta koma bayan ta bar masa abin karin shi a falon, misalin 2 da wani abu Annanin ta kira ta a waya. Gaisawa suka yi kawai ta kashe wayarta, ita ko Munira ganin da ta yi har yanzu ba ta ga Sadiq ba ta yi tunanin ƙila aiki ne ya masa yawa. Misalin 4 na yamma ta ɗaura girkin dare, bayan ta gama zuba mishi ta jera, sannan ta yi wanka ta zuba nata tana ci. Muryar Mubarak ta ji bakin ƙofa yana sallama, bayan ta amsa ya shigo yana bin ta da kallo tsawon lokaci. Cikin ladabi ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Abinci ma kike ci ko?" Ƙiƙƙifta ido ta yi tare da kau da kanta. Kallo ya gama ƙare mata sannan ya ce, "Banza mahaukaciya kawai. To idan kin gama ki je, Umma na kiran ki." Ƙasa ta yi da idonta sannan ta ce, "To." Yana fita ta bi shi da harara. Sai da ta ƙoshi sannan ta miƙe ta ɗauko mayafinta ta fice, lokacin ana gab da kiran magariba. Kusan kowa ta samu a falon Umma, Annaninta, Annanin su Lubna da Anty Khadija, Lubna duk suna zaune. Mazan ne kawai babu. Zama ta yi a kan hannun kujera yayin da ta gaida su suka amsa. Kowannensu zuciyarsa babu daɗi. A hankali ta ce, "Me ake yi?" Kallonta suka yi babu wanda ya ce mata komai illa hararar da Mubarak ke zabga mata. Ɗauke idonta ta yi cikin zumburo baki, ganin haka Anty Khadija ta taso ta dawo kusa da ita. Hannunta ta riƙe cikin nata, cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Munira, ba ki da hankali ne? Mijinki tun jiya bai dawo ba. Kowa hankalinsa tashe, ke kina ɗaki kina sha'aninki." Lumshe ido ta yi yayin da ita ma ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ai ni ban san bai dawo ba, na ɗauka ya dawo ya fita da wuri ne." Muryar Annaninta ta ji ta ce, "Don ubanki ba kya gaida shi ne da safe?" Kanta ta ƙara yin ƙasa da shi, a hankali ta ce, "Ina zuwa, ina zuwa, ni na ɗauka fita ya yi, kuma har breakfast fa na ajiye mishi." Gaba ɗaya suka rufe ta da faɗa, kowa na faɗan albarkacin bakin shi, yayin da Mubarak ke faɗin, "Abinci fa na same ta tana ci." Faɗa aka yi ta mata inda ta sa kanta a ƙasa ta yi shiru har suka gama. Shiru ne ya ziyarci falon tsawon lokaci yayin da jikin Munira ya yi sanyi sosai sosai. A hankali ta tura hannunta ta taɓo Anty Khadija. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Kuma an kira wayar shi, wayar shi kashe take." Kanta ta sunkuyar ƙasa ta jima shiru, zuwa can ta ce, "To a je ofis ɗin nasu mana." Ai an je ya fi a ƙirga, an ce sun fita tare da abokin aikin shi. Wani wai Jabir, kuma har gidan Jabir ɗin an je ba Jabir ɗin ba a makarin. Su ma suna can hankalinsu tashe. Lumshe ido Munira ta yi. Ba ta sake ɗago kai ba tsawon lokaci kanta a ƙasa, tana jin yadda maƙota suke ta shigowa suna fita, kowa faɗi yake Allah ya kyauta. Wasu na faɗin Allah ya bayyana shi. A hankali ta miƙa hannu ta ɗauki wayar Anty Khadija da ke kan cinyarta. Lambar Sadiq ta ɗauka ta sa cikin wayarta, sannan ta miƙe ta shige cikin ɗakin Annanin. Kira ta yi ta yi amma maganar dai ɗaya ce, a kashe wayarsa take. Shiru ta yi har aka yi sallar magariba, da ƙyar ta iya yi sannan ta kwanta ta cure guri ɗaya. Bayan an yi sallar isha'i ma kwanciya ta sake yi, zuwa can ta tashi ta zauna. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 10, don haka ta miƙe ta fito falo. Inna Silim ta samu yana faɗin, "To yaya za mu yi? Addu'a ce kawai mafita. Gobe sai mu sake fita mu gani." Can gefe ta je ta zauna cikin wani irin hali tare da sa tagumi. Inna Silim ne ya kalle ta cikin sauri ya ɗauke kansa yayin da ya fice da sauri. Suna nan zaune har 11 ta yi yayin da suke jin ƙaran motoci da mutanen su Inna Silim da suke zuwar masu jaje. Tsintar kanta ta yi da son fita wajen fita ta yi ta tsaya tana kallon harabar gidan kamar rana.
Maza ne sosai a cikin gidan wanda yawancinsu maƙota ne. A hankali ta isa wajen adana motocin gidan yayin da ta ga motocinsa guda biyu, wanda in dai ka gansu duk biyun to yana gida, in ko baya gida to ya bar ƙasar ne. Tsintar kanta ta yi, ta yi kwance jikin motar tsawon lokaci sannan ta tashi ta koma gida. Zuwa wannan lokacin Munira ba ta bari ta haɗa ido da kowa. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ga su Annaninta sun wuce, yayin da falon ya rage daga ita sai Umma sai Khadija. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Umma." Da ƙyar Hajiya Fatima ta iya amsawa da na'am. Yanzun to Amukarninmu yana ina? Wa ya sani Munira, Allah kaɗai ya sani. Wucewa Annanin ta yi ta shige ɗaki, ita ko Munira tagumi ta sa tana kallon Anty Khadija ta kishingiɗa. Tana zaune ƙafarta miƙe har tsawon wani lokaci, daga can ta ga Mubarak ya shigo. Yana mata kallon ƙurilla ya ce, "Ke ba ki yi bacci ba?" Kawar da kai ta yi tare da faɗin, "Ban jin bacci." Wani irin kallo ya yi mata, sannan ya kalli agogo, ƙarfe 2 ya gani. Sannan ya maida kallonsa ga Umma da ta fito yanzun tana faɗin, "Babu wani labari ko?" "Babu Umma, gobe dai za mu sake fita." Har ya fita Munira ba ta bar kallon hanyar ba. Wannan ranar yadda ta ga dare haka ta ga rana. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai washegari da ta ga gidan ya ƙara cika. Mutane sai tururuwar zuwa suke yi. Waya kuwa da an gama wata wani zai ƙara shigowa, kowa cikin amsa waya suna faɗin wallahi har yanzu babu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.